Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan tambayoyi ne dangane da nervous system da muka ainihin yi. A tambaya ta farko tana cewa, "What do you understand by the central nervous system?" Me ka fahimta dangane da central nervous system? Sannan, "Draw a mammalian brain and state the function of each of the following." Ka zana ƙwaƙwalwar ɗan adam, ka faɗi aikin waɗannan sassa ɗin: medulla oblongata da cerebral hemisphere da kuma thalamus. Sannan tambaya ta gaba ita ce, "Define autonomic nervous system." Kuma in a tabular form, state the difference between sympathetic da kuma parasympathetic nervous system in the body of the mammal. Sannan, what is a reflex action? Me reflex action? What is the importance of reflex action to animals? Menene amfanin reflex action ga ainihin dabbobi kenan? Kuma kai table ka bambance reflex action da voluntary action. Sannan kuma me ka fahimta da conditioned reflexes? Conditioned reflex, me conditioned reflex? Sannan ka yi describing in diagram, ka zana kenan, yadda impulse ake transmitting ɗinsa through a nerve fiber ta cikin jijiya. Impulse ɗin nan da muka yi magana, ya ake gudanar da ya ake gudana a cikin jijiya. Waɗannan dai su ne tambayoyin da za mu yi, da fata ɗalibai sun gane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.